A yau shugaba Emmanuel Macron na Faransa zai kai ziyara Ukraine a wani ɓangare na sasanta rikici tsakaninsu da Rasha. A Najeriya kuwa tsugune ce bata kare ba kan shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, inda tsagin Shekarau ya ce Atabau ba su aminta da matakin uwar jam'iyya ba.
Mun shure ba mu karɓa ba, ba mu yarda ba domin ba a yi adalci ba. Kuma muna tabbatar wa jam'iyya a shirye muke da a tabbatar da an yi wa kowa adalci, za mu biyayya a haka.
Ita kuwa gwamnatin jihar Kaduna Najeriya ta musanta cewa 'yan bindiga sun yi wa jihar ta ƙawanya. Idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa farashin burodi ne tashin gauran zabbi.
Nauyin burodin shi kanshi an rage shi. Kuma yanzu ga ya mun waye gari an ce an ƙara kuɗi. To muna ganin kama abin ƙara a bayyane mu wai menene matsalar mu sani. Su 'yan kasuwa nan su bayyane mu dalla dalla menene matsalar kuma.
Za kuma mu je ƙasar Senegal inda ake murna da shagali domin samun karɓar cin kofin nahiyar Afirka. Amma bari mu fara da labaran duniya. A yau ne shugaban Faransa Emmanuel Macron zai kai ziyara birnin Kyiv na Ukraine domin ganawa da shugaban wato Vladimir Zelensky a wani mataki na mara a ƙasar baya kan takalar faɗar Rasha. A jiya Litinin din ne dai Mr. Macron ya shafe awa 5 yana tattauna da shugaba Putin a birnin Moscow, ya kuma jaddada aniyarsa ta sasanta rikicin.
Moi, la priorité, si je peux être très clair avec vous, c'est la stabilité de la situation sur le plan militaire.
Macron kenan yake cewa zan bayyana maka karara aiki na anan shine a samu zaman lafiya ta fuskar soji, babu tsokanar fada da kuma dagula lamura. Wannan shine dalilin kawo maka ziyara da kuma Ukraine. Shugaba Putin din da ya gargaɗin yaƙi zai barke matuƙar Ukraine ɗin tekaran banin sake iko da yankin Crimea. 'Yan siyasa na ɓangaren gwamnati da na 'yan adawa sun yi Allah wadai da matakin Firaminista Boris Johnson na ci gaba da yin kunnen kashi da gaza ba da haƙuri kan zargin ƙarya da ya yi wa jagoran 'yan adawa Keir Starmer. Kalaman Mr. Johnson din sun janyo dandazon mutane sun yi wa Mr. Starmer ɗin ihu a jiya Litinin. Wata tsohuwar minista ta jam'iyyar Conservative Julian Smith ta ce yana da matuƙar muhimmanci ga demokuraɗiyyar Burtaniya ta fatattaki duk wanda ya mata ƙarya. Masu zanga-zanga dai sun yi wa Mr. Starmer ɗin ihu ne a birnin London kan zargin kin ɗaukar mataki ga Jimmy Savile kwanaki kaɗan bayan Mr. Johnson ɗin ya zarge shi da kin yanke Mr. Savile ɗin hukunci a lokacin da yake babban mai shigar da ƙara a ƙasar. Magajin garin birnin Ottawa na Canada ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kawo masa ɗaukin 'yan sanda har 18,000 domin taimakawa shawo kan zanga-zangar adawa da dokokin corona wadda direbobin manyan motoci ke jagoranta.
When you have thousands of protesters versus hundreds of police officers,
Ya ce idan kana da dubban masu zanga-zanga da suka fi ƙarfin ɗaruruwan 'yan sandanka, kana buƙatar ƙari domin shawo kan matsalar da kuma dawo da doka da oda. Sama da kwanaki 10 kenan dai da direbobin suka girke ɗaruruwan manyan motoci a birnin, lamarin da ya janyo dakatar da harkokin yau da kullum. A wani mataki na 'yar ƙaramar nasara kuma, wata kotu a birnin ta buƙaci direbobin su daina danna, wato su daina damun mutane da danna ham ɗin motocinsu. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotu a Venezuela ta miƙa shalkwatar gidan jaridar 'yan adawa ta El Nacional ga mukaddashin mataimakin shugaban jam'iyyar Diosdado Cabello. A shekarar da ta gabata ne dai kotun ta ƙwace shalkwatar jaridar National bayan an buƙaci su biya Mr. Cabello ɗin diyar sama da dala miliyan 13 kan barnar da suka yi masa. Ya kuma shigar da ƙara ne a shekarar 2015 kan wata jaridar Sifaniya mai alaƙa da National, inda suka sanya sunan shi cikin jerin masu safarar muggan ƙwayoyi. Sai dai kuma jaridar ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke. Al'ummar Senegal sun cika titunan babban birnin ƙasar Dakar suna rawa da waƙa domin yi wa 'yan wasan ƙasar maraba lale bayan yin nasarar cin kofin ƙwallon ƙafar Afirka a karon farko da suka yi a ranar Lahadi. Shugaba Macky Sall ya tarbe su cikin farin ciki da annashuwa, ya kuma yi jawabin godiya ga 'yan wasan da suka fito da kima da kuma martabar ƙasar. Mr. Sall ɗin ya yi jinjina ga mai horas da 'yan wasa Aliyu El Tactico.
Merci donc au coach Alioune El Tactico.
Ya ce ina ga godiya ga koci Aliyu El Tactico. Kamar yadda ake faɗa, bai cika magana ba, baya hayaniya, amma yana da ƙwaƙwalwa. Ya kuma jagoranci 'yan wasanmu da suka kawo wannan abin alfahari ga ƙasarmu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Madalla, sai kuma kundin rahotannin namu, zamu kuma faro ne daga Rasha. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya nuna jin daɗin sa kan tattaunawar da ya yi da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron, wanda ke ƙoƙarin shawo kan rikicin su da Ukraine. Yana mai cewa ganawar su ta yi amfani kuma an taɓa batutuwa masu matuƙar muhimmanci sosai. Rashar dai har yanzu na girke da sama da dakarunta 1,000 iyakar Ukraine ɗin. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A wani taron manema labarai a Kremlin, Mr. Putin ya ce wasu daga cikin shawarwarin Mr. Macron kan tsaro a Turai sun yi ma'ana sosai kuma suna iya kasancewa wani mataki ko shimfiɗa a ƙoƙarin fahimtar juna. Shugaba Macron ya ce akwai alamomin ci gaba a kwanaki masu tafi saboda ya gano cewa Moscow shirye take ta bi duk wani tsari da zai kasance mafita a gare ta a yanzu.
Moi, la priorité,
Ya ce abu mai mahimmanci gare ni shine bayyana muku cewa babu batun tashin hankali ko tsananta rikici. Wannan ita ce dalilin ziyarar da nake a yau. Kan wannan zan so a yi tattaunawa ta fahimta tsakanin kowane ɓangare, NATO da Amurka da Turai. Mun samar da maslaha ta gajere da dogon zango kan buri guda, wato kare rayukan kowa da tsaro. Sai dai Mr. Putin na sake jaddada gargaɗi cewa idan aka kuskura aka bawa Ukraine damar shiga ƙawancen NATO da kuma ƙwace Crimea, to babu makawa yaƙi zai kasance zaɓi na ƙarshe a gare su.
Если Украина будет в НАТО,
Ya ce idan Ukraine ta shiga NATO kuma aka yi ƙoƙarin ƙwace Crimea ta ƙarfin soji, to dole ƙasashen Turai su shiga yaƙi da Rasha. Babu shakka ba zai yiwu a kwatanta NATO da Rasha ba. Mun fahimci haka, sai dai kuma a fahimci cewa Rasha na cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin nukiliya a duniya. Haka kuma akan wasu abubuwa na zamani gaba muke ga wasu da dama. Zai kasance babu wani gwarzo, kowa zai tsinci kansa cikin wannan yaƙi.
Победителей не будет.
Shugaba Macron da ya ce ya san da sauran ƙalubale a gaba, amma a wannan gabar yana da ƙwarin gwiwa cewa za a cimma nasara da kawo ƙarshen wannan tada jijiyoyin wuya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To daga ƙoƙarin sasanta rikici a Ukraine da Rashan sai kuma tashin hankali a Najeriya. Kwana 4 kenan bayan kai wani hari da ya sanadin mutuwar mutum akalla 12 a ƙaramar hukumar Maru cikin jihar Zamfara. Har yanzu dai 'yan bindiga sun hana ajiya ɗauko gawawwakin mutanen domin a yi musu janaza. Har na ranar Juma'a a Daraga ya yi sanadin tarwatsewar mazauna garin zuwa gudun hijira. 'Yan sanda a Zamfara dai sun ce suna ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaron da ta addabi wannan jiha. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Garin na Daraga da ke ƙarƙashin Ɗan Kurmi a yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara a yanzu dai ya zama tamfar kufai tun bayan harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Juma'ar da ta gabata. A cewar wani mutumin garin wanda ke zaman gudun hijira yanzu haka a wani gari.
Babu kowa a garin nan yanzu halin da muke ciki yanzu. Mutane an kashe wasu, wasu sun wace, wasu kuma suna asibiti an raunata su. Ni kaina na an kashe man kanan mahaifiyata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma an kashe man mai gida wanda nika ji abokaina wa'anda nake ji su takwas duk an kashe su. Gida an ƙone man dakunan musu, an ƙone gidan makwauta na, gidan ɗan uwa na, kai duk dai wani wanda muke a garin nan da shi. Barayi dai ne ɗauke da manyan makamai da baburka, wasu sun fito kudu, wasu sun fito arewa, wasu sun fito yamma, suka afka ma garin da kone-kone da halbe-halbe.
To ya asarar rayuka fa da dukiyoyi?
To rayuwa dai abin da aka kashe mana yanzu mutum 12 muka ga gawawakin su waɗanda ba a yi masu zana'ida kawo yanzu tun daga ranar Juma'a zuwa yanzu.
Saboda me?
To saboda bandit ɗin suna nan wurin ba su je ko ina ba, dare da rana sun hana kowa zuwa wurin gawawakin nan.
To ku wani ƙoƙari kuke yi game da haka?
To mun yi ƙoƙarin sanar da duk wani mai faɗa a ji abubuwan da su cikin har yanzu, kuma jami'an tsaron da ɗan Kurmi gaskiya ba su iya tunkara wurin nan.
To ina jama'ar garin suka nufa?
Wasu sun yi Ɗan Kurmi, wasu sun yi Zargado, wasu sun yi Bena, wasu sun koma Wasagu, wasu suna Unashi can jihar Kebbi.
To magana kai maku ɗauki fa?
Wallahi babu wani ɗauki da aka yi har yanzu. Ina cikin mu mata ishe mu. Tun ranar Juma'a da muka bar garin nan babu abincin ci, babu ruwan sha, babu turar da za mu sa a jikin mu. A kayayyakin da muka baro garin nan da su su kaɗai ne, akwai wanda har yanzu bai wanka ba balle ya ci abinci ba. Kuma babu wani ɗauki da aka kawo mana, ga yaran nan suna ta kuka.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, dangane da wannan batu, amma ba mu same shi ta waya ba. Sai dai wata sanarwa da ya gabatar wa manema labarai ta ce rundunar su ta samu nasarar kuɓutar da wasu mutane biyar waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su cikin makonni 2 da suka gabata. Sanarwar ta kuma bayar da tabbaci cewa rundunar tasu tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro da gwamnatin Jihar suna ci gaba da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da sauran duk wasu mutane da ake garkuwa da su. Sanarwar ta kuma buƙaci jama'a su riƙa taimakawa ƙoƙarin da ake yi wajen kawar da 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a duk faɗin jihar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun na tsaro. Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta rahotannin cewa 'yan bindiga sun yi wa birnin Kaduna ƙawanya sakamakon har-haren da suke ci gaba da kaiwa babu ƙaƙƙautawa a wasu ƙauyuka da unguwannin bayan birnin. Gwamnatin dai na yin wannan martani ne kan rahoton da wasu kafofin watsa labarai suka yi game da matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar. Samuel Aruwan shine kwamishinan tsaro na jihar, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani.
Maganan ƙalubale na tsaro ba ma a cikin ƙwaryar Kaduna ba, abin da ya shafi jiha ma baki ɗaya, gwamnati na sane, jami'an tsaro kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma mu ba san minzani wadda suka yi amfani da ita har inda suka cimma matsaya akan cewa an wa a ƙwaryar Kaduna gaba ɗaya a ƙofar rago ba, domin mu a sanayar mu unguwanni wadda suke a wajen garin Kaduna wadda ake samun ƙalubale na tsaro, za a fahimci cewa waɗannan unguwannin suna kusa da hanyoyi na dazuka wadda kan hada inda 'yan fashin daji ke fitowa da wayannan a unguwannin. Amma
Don haka akwai alaman gaskiyan kenan cewa yana iya sawa su sulalo daga waɗannan dazuzzuka su shigo cikin gari?
Wannan ba bayanai ne wadda za a yi a kafafen yada labarai ba. Ni abin da na sani, duk wani abu wanda ya kamata gwamnati ko jami'an tsaro su yi, ana nan ana yi. Na san muna da babban matsala. Babban matsala wadda muke da ita shi na informa wanda sai ba da bayanai. Kuma jami'an tsaro ya kamata a yaba musu, domin a shekarar da ta gabata gaba ɗaya jami'an tsaro sun samu gallaba akan 'yan ta'adda 309. Bayan haka kuma sun kwato bindigogi kirar AK-47 kawai kusan 66 aka samu. Bayan haka albursai wadda muka ƙirga 9,655, banda sauran muggan makamai wadda aka samu. To kaga wannan ya nuna da cewa lalle lalle ba wasa ake ba, ana iya bakin ƙoƙari.
Wannan rahoto da aka yi na cewa birnin Kaduna na fuskantar barazanar tsaro na zuwa ne ƙasa da mako guda da shi kanshi gwamnan jihar Kaduna tsaro yake cewa akwai babban ƙalubale a batun tsaro, har yana neman ɗauki na gwamnatin tarayya. Baka ganin kamar mai yiwuwa akwai ƙanshin gaskiya na cewa lallai lallai waɗannan 'yan bindigan suna ƙara matsowa?
Ba wai muna nufin cewa babu ƙalubale ne na tsaro ba, a'a. Sannan kuma duk abin da ke faruwa a jihar Kaduna bai kai minzanin abin da ke faruwa a sauran jihohi wanda ba zan ambatawa, wanda nan ne ma cibiyoyin wannan matsalar ba. Mu abin da muke magana a nan shine lallai muna da ƙalubale na tsaro, amma ba a yi wa birnin Kaduna ƙofar rago ba.
Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna kenan Samuel Aruwan a tattaunawar su da Yusuf Tijjani. To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a ke ci gaba da yin tir akan matakin ƙara kuɗin burodi a ƙasar, suna cewa ba akan ƙa'ida aka yi ba. Masu gidajen burodi ne dai suka fara wato ƙara kuɗin hajar tasu, inda sandar burodi ɗaya a yanzu kan tashi daga sefa dala 35 zuwa sefa dala 50. Sai dai kuma duk da koke-koken jama'a a ƙasar, har yanzu gwamnati ko ƙungiyar masu gidajen burodi babu wanda ya fito ya ce ga dalilin ƙara farashin nasa. Daga ya mai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
Tashin goron zabo da fulawa ta yi a kasuwannin duniya ne ya sa ƙungiyar masu yin burodi tuntuɓar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa da ofishin ministan kula da kasuwanci da lalubo mahita ga matsalar. Gwamnati ta kafa wani kwamitin da ya kumshi ma'aikatan ofishin ministan kula da kasuwancin da wakilan ƙungiyar 'yan kasuwa da na ƙungiyar masu yin burodi da kuma na ƙungiyoyin masu kare haƙƙin masu saye.
Don yin nazari kan lamarin da kuma gabatar da shawarwarin da za su gamsar da kowane ɓangare. Kwamitin bai kai ga wallafa rahoton shi ba ne wani gungu na masu gidajen burodin suka ɗauki niyya don gaban kansu, inda suka ƙara kuɗin burodi a wasu wurare na babban birnin da ma a wasu jihohi. Abinda Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban ƙungiyar yaƙi da tsadar rayuwa ta RNDD, ke cewa talaka ne abin tausayi a wannan lamari.
Duka wannan abubuwan da suke nan gayi, inda gwamnati ta so da tuni ta tsaye da romiya a bisa haka nan kin. Kowa ya yi kuka da kanshi, don saboda ita gwamnatin ban ruwanta, talakan a mishi wulakanci, a yi abin da aka ga dama. Ita gwamnatin ita ce ya kamata zo ta taka birki bisa kan haka nan kin. Kuma ki gane wa abin ma kurin kara zuba ne wa, ba abu ne ba in za a yi burodin ake sayan shi a bisa kan farashi daidai. A'a, wani wuri $45, wani wuri $50, wani wuri 55.
Sai dai a nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar da ke kare hakkin masu saye ta ADD sai Wadata, Mamman Nuri, cewa yake bai dace ba abin da wasu masu gidajen burodin suka yi.
Baiwa gaba gaɗa kawai ku ɗauki gaban ku ce ku ne za ku tsaye da farashin burodi. Ba haka nan ba ne. Burodi lokacin da farashin fulawa ya ragu, ai babu wanda ya ce a rage farashin biredi. Farashin na hulala ba ko ce ba ta ƙaru. Farashin su ba ɗaya ba ne, akwai tsakankanin su ma wata hulawal ya kai jika 50, 60 zuwa jika 80. Kuma sun sani sarai ba ɗaya ba ce, kowace da bambancinta. Kuma ko an aka tashi burodi burodi ne, ba a ce a'a, burodin wannan daga hulawa ta gari kaza ko kuma ta iri kaza aka yi ta.
To ko yaya masu saye suka ji da wannan tashin gwamnan zabo da burodin yayi? Wasunsu sun koka kamar haka.
Nauyin burodin shi kanshi an rage shi. Kuma yanzu ga ya mun waye gari an ce an ƙara kuɗi. To muna ganin kama abin ƙara a bayyane mu wai menene matsalar mu sani. Su 'yan kasuwa nan su bayyane mu dalla dalla menene matsala, kuma shi ma gwamnati ya hito ya gaya mu menene matsala.
In ya zama to burodin kun bai sayuwa, yo kenan shi talaka ya aka ce ya kenan. Bai kamata ba a ce burodi wanda kowa shine yake ci shi biredin, kuma a ce gaba ɗaya an ƙara 15.
Mun nemi jin ta bakin ƙungiyar masu gidajen burodin, sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi cutura. Kazalika ma'aikatar ministan kula da kasuwanci bata so ta ce uffan ba kan wannan batu. Amma wata majiyar ta tabbatar mana da cewa gwamnati ta kaddamar da bincike wanda a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da shi domin gano waɗannan masu gidajen burodin da suka ƙara farashin domin ladabtar da su kamar yadda doka ta tanada. Ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To a